Kar mu manta cewa ƙasarmu tana buƙatar addu'armu a kowane lokaci, a wannan lokacin fiye da ko da wani lokaci. Musamman mu da muke jihar Diffa, musamman mu da muke Gegime, mun san irin tarin matsalolin da yake cikin garinmu, yake cikin jiharmu, yake cikin ƙasarmu. Kuma in ba mu manta ba, mai girma shugaban ƙasa ya yi fira da 'yan jaridu 15 ga wata. Kowa ya inda ya saurari jawabansa, in dai kai ɗin nan mai kishin ƙasa ne, mai son ƙasar ne, daga cikin jawaban shugaban ƙasa ina ga ko da da baka gamsu ba, a yanzu ya kamata ka sa yaƙini zuciyarka ta ruwan sanyi, ka tabbatar waɗannan bayin Allah suna iya ƙoƙarin su su ga sun kawo 'yan ƙasa mafita. To abin da nake son gaya mana shine, mai girma shugaban ƙasa ya magana cewa waɗannan munafukan da suke ƙasar nan da na cikin ƙasa fa, kar ku manta, da waɗanda suke gehe suke yi wa ƙasa barazana, waɗannan mutanen dukkanin da kuke ganin su fa ba wai sun haƙura bane ko sun bari bane. Oh, addu'o'in da muke yi da roƙon Allah nan da muke yi shine zaunar da wannan ƙasar har aka kai wannan lokacin. Da yawa waɗanda suka tunanin cewa waɗannan shugabannin za su kasa ko ba za su kai ba ko ba za su zo wannan lokacin ba, gashi addu'o'inmu ya sa suna jin kunya, wanda ba ma za su huce ma inda su suke tsammani da tunaninsu bai kai ba ma, insha Allahu rabbi. Amma kar mu manta, mai girma shugaban ƙasa ce ba abin da ya fi addu'a. Da wannan nake so na gaya mana cewa addu'o'in nan namu shine suke riƙe da ƙasar nan tamu. Musamman jihar mu nan ta Diffa tana buƙatar addu'a, musamman garin mu Gegime. Kwanaki mun yi magana kan matsalolinmu da suke damun mu a garin nan, ba ɗaya daga cikin matsalolinmu da yake damun mu wanda ya canja, mun sani. To amma bai kamata mu yi ta cewa kaza kaza ba, sai mu sa ido ko mu bi da addu'a. Idan bayan mun yi magana, abin da ya kamata ya bi baya shine addu'a. Sai mu bi bayan da addu'a, mu ta yin addu'a mu ga abin da Allah zai yi. Da wannan ne nake roƙon waɗanda suka tafi aikin umara zuwa aikin hajji, da wanda za su tafi aikin hajji da wanda suka je umara, kar ku manta za ku tafi ƙasa ce mai tsarki, ƙasar da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsaya a wannan gurin idan ya yi addu'a, Allah zai amshi addu'a a wannan ƙasar. Kenan da wannan nake cewa ya kamata cewa idan kuka tafi kuka tsaya a wannan ɗaki mai albarka, kuka tsaya a raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a masallacin manzon Allah, kuka tsaya a ɗakin Allah, ku yi wa ƙasar mu addu'a. Waɗanda suka tafi daga jihohinmu mabambanta, kar ku manta da jihar mu ta Diffa. Sannan kuma kar ku manta da garinmu na Gegime, domin garinmu yana buƙatar addu'a fiye da ko da wane lokaci, musamman irin wannan lokacin. Domin kar ku manta cewa san ƙasa yana ɗaya daga cikin imani. Malamai suke cewa san ƙasa iya cikin imani. Mu kuma ba abin da ya mana saura yanzu wanda ya wuce addu'a. Wannan addu'a ita kaɗai ce makamar mu. Mu daina faɗan cewa sai mu sai addu'a, sai addu'a, muna faɗa a baki ba ma yi aikace. Addu'ar yi za mu yi, mu jajirce, mu kai wa Allah kukanmu, mu roƙi Allah, Allah zai kawo mana mafita. Kuma Allah zai yaye mana dukkan waɗannan matsaloli da suke ciki. Da wannan nake so in ga ja hankalin matasa cewa ya kamata ƙiyamul lailin nan da ya zo, musamman mu matasa masu jini a jika, ya kamata mu jajirce wajen yawan salloli da rak'o'i da addu'o'i da istighfari da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mu nema ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Musamman yankin mu nan, musamman garin nan namu, ya kamata mu dage da roƙon Allah, mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana ɗauki da agaji a cikin halin da muke ciki. Allah ya ba wa shugabanninmu iko su sauke nauyin da suke yi, Allah ya ɗaura a wuyansu. Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Muna roƙon Allah ya ba wa ƙasar mu lafiya, Allah ya ba wa jihar mu Diffa lafiya, Allah ya ba wa garin mu Gegime lafiya, Allah ya ba wa anguwannin mu da gidajen mu zaman lafiya. Ba muna roƙon Allah alkhairin da zai saukar a cikin wannan wata na Ramadan da dukkanin arzikin da ke saukarwa a cikin wannan shekara, Allah ya saukarwa da ƙasar mu, ya saukarwa da garin mu, ya saukarwa da gidajen mu. Allah ya taimake mu, ya taimake mu, Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da zuriyar mu, Allah ya taimaki ƙasar mu, Allah ya taimaki ƙasar mu, Allah ya ɗaukaka ƙasar mu. Ubangiji Allah ya ƙasƙantar da maƙiyan ƙasar mu. Allah kar ka ba wa maƙiyan mu, maƙiyan ƙasar mu da
Kai kana ganin taimakon mu ne kai, a'a, kuɗaɗen da muke ba da na cotisation a Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ai muna ba da kuɗaɗe duk shekara, akan aunawa a ga ƙasa kaza nawa ya kamata a bata don ta warware matsaloli ko ta yadda ma talaka ta aiki. To mu Afirka sai a ce a'a, sai dai a turo ONG, saboda mu barayi ne, azzalumai da shugabanninmu. Kuma daman duk wani shugaban ƙasa na Afirka préfet ne na gashi a bai da bambanci da préfet. Duk shugaban da kai an ce Mr. President, ƙarya yake, a wurin ku ne talaka ke Mr. President. A can préfet na wani yanki a Faransa, na rantse da Allah ya shugaban ƙasar mu daraja. Dan yadda ake dan waɗanda za a musu a Faransa ba a shugaban ƙasa a nan in ya naɗa préfet bai shi wannan mara yan abokin aikin shi ne, ba kowa ba ne su. To waɗannan abubuwan shi ne wasu daga cikin 'yan ƙasa, ko su zama soja, ko su zama farar hula, ko su zama 'yan bariki, ko su zama to ma'aikatan likita, ma'aikatan injiniyoyi, ma'aikatan kaza, ma'aikatan kaza, a'a manoma, 'yan kasuwa, makiyaya. Suka ga malamai, malaman boko, malaman addini, suka ga wannan abin a rubuce wani masu 'yanci ne, har biki muke na tunawa da ranar 'yancin mu, kenan an bani 'yanci. To ya aka yi mu masu 'yanci, 'ya'ya ba bayi ba, ana kiran mu ƙasa mai 'yanci, ya aka yi kuma wannan bautar take bibiyar mu? Daga ina ita kuma wannan bautar ta zo? A'a, daga can ta zo, amma sai aka yi amfani da wani bara gurbi a cikinmu ko wasu bara gurbi a cikinmu, su a musu irin na ragon layya. In watan sallar azumi ya kusa kamawa, sai a ware shi gehe, ana ba shi wake, ana ba shi hatsi, ana ba shi dawa, sauran tumaki ana korarsu su su sha baƙin ruwa, shi a dama shi tsari mai kamri, yana dariya, bai san ba cewa ranar 10 da wata ya gane kuren shi. Kun gane? To sai a samu sakar kawai, sai su su ba da haɗin kai, in su sun ji daɗi, kowa ma ya ji wuya, ba matsala ba. Jama'a, wannan abin da nake tambaya ina so a bani amsa. Duk duniya a gaya mun banda ɗan Afirka, banda shugabannin Afirka, banda a nan Afirka, a tarihin duniya, duniyar da da duniyar yau da duniyar da aka yi, duniyar nan ta kafirai da ta musulmi, shin sawa'un annabawa ko abokan gaba annabawa, tun daga zamanin Annabi Nuhu wani kini ba wanda suka yi jayayya da Annabi Nuhu kafiran, aka zo zamanin Annabi Hudu, makiyan Annabi Hudu kafiran, aka zo zamanin Annabi Salihu, makiyan Annabi Salihu kafiran, aka zo zamanin Annabi Ibrahim, makiyan Annabi Ibrahim kafiran, aka zo zamanin Annabi Lut, makiyan Annabi Lut kafiran, aka zo kan Shu'aibu, aka zo kan Musa, Fir'auna da Musa. Kaga opposite ne ko? Opposition ne ba ne ba suke ko? To abin da nake tambaya, a gaya mini, a kawo mini tarihin wani kafiri da ya ba da al'umma shi ga wata ƙasa a ba shi kuɗi shi ya ci, al'ummar ta sha wahala. A gaya mini kafiri ɗaya da aka ka tarihin shi. To idan ka ce irin abin nan da sakarkarin Afirka suke yi kafirci ne, kafirai suna da izinin su yi ƙaran ka sai ƙarya kan ya za a gawa da wannan dabbobi naka. Mu ba mu haka, domin kaga Fir'auna dai bai bi wannan, Hamana bai bi wannan, Ƙaruna bai yi ba wannan, Namaruzu bai yi ba wannan. Duk kafircin da ka ji an faɗa, wanda aka faɗi sunan shi da wanda ba a faɗi sunan shi ba, ba a samu kafiri ko ƙwaya ɗaya ba da ya haɗa kai da wata al'umma a cutar da al'ummar da yake shugabancin su. Ban taɓa samun labari ba, inda wanda ya samu kawo. To mu zo kan annabawa, a gaya mana annabi ɗaya da ya taɓa haɗa kai da wasu sarakuna suka ce kai zo ka ji daɗi, amma ƙyale mu da mabiyanka mu musu abin da muka musu. Shin za mu ɗauki misali kwaɗe, Annabi Musa a gidan Fir'auna ya tashi. Gidan Fir'auna fale fir'auna ko ba fale ba ce? Annabi Musa ya ji daɗi ko bai ji ba? Ya sa tuhahin da wani bai sa ba ko bai sa ba? Ya ci abincin da wani bai ci ba ko bai ci ba? Ya hau abin hawan da na wannan zamanin na ƙarshe ko bai hau ba?
Amma Musa da ya zo, bayan bautawa Allah, me ya zo, me Allah ya aiko Musa da shi bayan a bauta ma Allah? Abu biyu da Musa zo da shi. Manzancin Annabi Musa da Annabi Haruna abu biyu ne. An arsil ma'ana bani Isra'ila, saki banu Isra'ila daga bautar da suke,